Azumin nan ga wahala ga kuma shi yasa tun da wuri na fara gyaran shinkafar nan. In yi in gama wallahi ga baki ɗaya ma duk na gaji. Ta. Ga wahalar azumi ga aiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daga nan kike kenan?
Wallahi ce har kin dawo.
Gyaran shinkafa.
Wallahi. Ni he yanzu da kika fita ma, tun da kika fita in gaya miki na tuna wani abu. Ranar kika ce min za ki je ki biki, biki je ki ba, yanzu kin je kin gano ɗaki, kin je kin gano ɗaki, kin gagara bani labarin me kika gano.
Ai ban yayyafa miki ba. Ruwa na sha na ji duk jikin ya mutu, ba sai a baki labari ba. Kai, ba laifi.
Me ya faru to?
Na ga inda ake biki. Na ga inda ake nuna wa kuɗi rashin galihu.
To.
Ke mu fa mata muka rako.
A da dukkan alamu yadda ke ba da labarin nan kan mata muka.
Wallahi matsalar ɗaya ba ni da babbar waya. Irin katuwar wayar nan. Da kawai kamara zan sa ta ko miki har cikin kayan akwatin nan ki ga duniya.
Wayyo Allah, ki ce an kashe kuɗi, inna lillahi. Kai, kin san me, daga baya in Allah ya yarda yanzu ba dan azumi ba, ba kyau gulma. Da zan je in gano, amma zan je bayan sallah.
Allah, irin wannan kayan ni fa ina addu'a kuma gaskiya na naɗa niyya. Allah ba wa ƴaƴan gaskiya ba zan kai ƴata
Har na zumu a wallahi.
Allah
kai ka kare kai har na zumu.
Ba kai haka dan haka. Wa alaikum assalam. Na shigo ne.
Na kai minti 2 a nan.
Sannan da.
To sannan duk abin da kuke faɗa ina ci. Na farko dai ni kun ban mamaki, har ma mamaki su biyu. Abin mamakin farko dai shine da na samo ku. Ina zaune kuma kanku a haɗe. Wannan abin farin ciki ne sosai kuma Allah ya saka da alkhairi. Abin mamaki na biyun kuma shine halin da na samu kuna ciki. Na yi tsammanin zan samu kuna tasbihi, kuna zikiri, ko kuna karatun Alƙur'ani ko salatin Annabi. Amma ko sai kuka shagaltu da magana akan ɗakin wancan, wannan waye waye da sauransu, kayan kyalkyalen duniya. Wanda idan da a fito da na lahira, kayan kwalliya ɗaya idan aka sako shi a wannan duniya sai ya disa shi a cikin rana. Shi ne abin nema, kuma yanzu ne lokacin neman watan Ramadan. Wanda yake a cikin baccinmu ibada ne. Numfashinmu tasbihi ne. Ina kuma a ce na ce muna Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ko kuma muna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ko kuma ga karatun Alkur'ani. Sai zama duk lokacin mun cinye shi da wannan. Da zai fi. Saboda haka na san wannan.
Wanda ya kuskure a yau, insha Allah ba za a sake.
Gaskiya har na ji jikina ya yi sanyi wannan nasiyar da kake yi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ba za ka ƙara samun mu da wannan kuskuren ba. In Allah ya yarda za mu gyara.
Allah ya samu dace. Bari in je ƙofar gida.
Dawo lafiya. Gaskiya mun tafka babban kuskure. Kuma in ban manta ma ba, kin ga abin tafsir ana mana nasiya akan gulman nan kamar ba ma zuwa. Gaskiya gaskiya nan gaba ne muna je gurin tafsir zan ke zuwa ke jin me ake cewa, dole mu gyara.
Bari in shiga, zan je in ƙarasa gudan nan.
To shikenan, ni ma ina so yanzu in ƙarasa gyaran shinkafan nan, wallahi gashi har na fara shan wahala.
Wallahi kan. In shinkafar akwai cin rai.
Yanzu daga fitata in je in dawo har kun ƙara canja tashar nan. Na gaya muku, na gaya muku ba amfanin ku rinka kan muna da hadi, muna da alwala, me yasa ba za ku kunna mu kalla ba? Ku rasa tashar da za ku kama sai tashar turawa nan. Ina muku magana kullum in ya zo ya ta mun masifa. Ina remote din yake?
Babu remote a wajen. Iya da kyau yayi.
Ku ci gaba.
Yanzu ya da Allah ka ni bai musamman samu ne gudu baki da shi, ai da asuba ko abinci ba zan nema ba.
Ba ga irin ta ba, ai gashi nan baban naku ya dawo, sai da na muku maganan cewa ku ai muku cewa ku nema ku canja, ku nema ku canja, ji ku canja wannan abin da ku canja. Ina gaya muku ba kwa ji, ba kwa ji. Yanzu gashi nan za ku ja ne tawun surutu kamar ni na aikata wannan abu. Sai da kuma na gaya muku.
Ba wani su santa tasha, ba wani santa tasha. Ai na ga tashan da suke kallo, na ga abin da suke gani. Ba wani canza tasha, ai laifin ki ne.
Ni dai Allah ya shaida Wallahi na musu magana.
Laifin ki ne. Laifin ki ne. Kina kallon su su zo su sa tashan da ba gaira ba dalili, tashan da ba za a ƙaru ba.
Ba zai amfana da su da komai ba. Yanzu wannan tashan a watan Ramadan ina amfaninsa? Ba ci gaba ba komai. Eh?
Allah ya shirya, wallahi ba laifi na.
Laifinki ne.
Musu magana shi.
Eh? Kai kuma kai ne babba, amma sai ka biye kanwarka sai abin da ta yi. Ko? Ban na son iskanci wallahi.
Allah ya gani dai.
Tibin ma gaba ɗaya zan fita da shi, zan cire shi daga cikin gidan nan.
Abba, muna
Ki ba shiru da Allah. Kai kuma soko shashasha. Kanwarka ne za ta juya ka. Ga tashoshi nan na wa'azi a watan Ramadan, ga Alwilaya, ga Hadi TV, ga sauran tashoshi, amma za ku zo kina gani kina gidan su sa wani tashan da bai kamata a sa ba.
To ya zan yi da su? Yanzu nan na fita tsakar gida, na fita ina ayyuka na dawo na zo na samu koyar remote ɗin wace da na mata ta canja.
Ki rufe mun baki. Kan na ƙara ganin an kunna mun tibin.
Ina kun ga abin da yake gaya muku yanzu, kun ga duk wannan abin a kaina ya kare, kuma daman sai da na gaya muku, kuma na san abin da zai faru kenan da na sani, kuma na gaya muku, kuma Allah ma ya shaida.
Na remote ɗin, na manta remote ɗin.
Kai haƙuri dan Allah, kai haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Dan Allah baba kai haƙuri, insha Allah ba za mu sake yin abin da ranka baya so, balle har mu kunna wani tashan da baka so a cikin wannan wata. Insha Allah haka ba zai sake kasancewa ba.
To shine Allah ya sa banda wannan watan ma har illa masha Allah ya zama tashoshin da za ku gani tashan da zai amfani ku, ba tashan da zai zo yana bata muku tarbiyya. Ni fa abin da nake fa, ni ba dan saboda ni ba ne, saboda ku ne. Ba wanda zai so ya ga nasa ya lalace, amma wannan shungun tashoshi da kuke gani babu wani karuwa illa ya bata muku tarbiyya, ba dai ke mace da zaki gidan wani.
Insha Allah Abba ba za mu
To Allah ya muku albarka, Allah sa yadda dai aka yi faru abin nan ne. Yau na gode. To ga remote ɗin. Eh.
Sadaqallahu al-aliyyul azim.
Ka shigo? Eh, na shigo. Lafiya lau.
Lafiya. To Allah ya rufa mana asiri.
Daman kamar lokacin da ka ga ka ba mu akan cewa mu je mu binciko sunayen a gidajen marasa ƙarfi.
Kwarai, an samu an bincika?
An samu.
To Allah ya saka da alkhairi.
Yanzu na ga kamar lokacin yayi.
Eh, na ce ƙarfe 11 ko 12. Yanzu dai gashi 11 da ɗan wasu abubuwa. To ba laifi insha Allah. Wannan ɗin yana da kyau. Shi yasa nake son ka a tare da ni, saboda irin wayannan abubuwa ɗin idan ka binciko ɗin kaga ku kuke shiga cikin jama'a kuka san masu rauni. To yanzu dai an samu wuraren da ya kamata a je a yi abin. To insha Allah rabbi yanzu za a fita. To ina gani komai ya haɗu ai.
Ya haɗu.
To dai insha Allah yanzu zan shiga mu fito kawai sai mu tashi.
Insha Allah.
Ba damuwa. An dai gano mutanen da ya kamata a taimaka musu ba. To a wannan Allah insha Allah za mu je. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ka fito?
Allah ya nufa. Masha Allah. Wannan na ga biyu ne. Insha Allah.
Yawwa, to shi ne mun kawo ɗaliban su wannan ɗan takardun da aka rubuta. Insha Allah. Allah sa ɗora shi a ciki.
Yanzu za mu fita kenan.
Eh, za mu fita insha Allah. Ni bari mu samu mu ɗauki kayan. Bari ta ci. Bismillahirrahmanirrahim. Yanzu ah, ni zan ɗauka. Ni zan ɗauka. Wannan ai wajibi na ne. Aiki ne. Ɗauke shi. Bismillah. Masha Allah. Alhamdulillah. Masha Allah. Sai ka in ka muka kai sai ka zo ka fito da takalmi.
Mai gida, yanzu fa dare yayi sosai. Yanzu ba har misalin kusan ƙarfe 12 na dare ne. Amma har yanzu ba abin da ka ce. Gashi ba mu da abin da za mu ci da asuba. Gashi kai in an taɓo ka sai ka ce wai a yi addu'a, a yi addu'a. Yanzu tun da ka dawo ma ka zo ka ɗauko carbi ka zauna kake ta jan carbi kake ta addu'a. Ni ban gane wannan abin naka ba.
To, malama, tun da na fita da safe, garin ne ya riga ya tushe, na zaga, na buga, na kaɗa, na rawa, abubuwa sun ƙi samuwa. Shi sa kawai na dawo na zo muka ɗan sha ruwa, mun zo na zauna na kama a wannan ado da ke gani. Ke ma da yanzu dagewa da tashi kika yi kika je kika yi alwala, kika zo kika zauna muka kama addu'a.
To, in an taɓa ka mai gida sai ka ce addu'a addu'a. To shi za mu ci addu'a ne?
Ha, to malama, bara mu ci addu'a ma, ai addu'a tana da amfani tunda an ce addu'a sayful mu'mini. To ga dole mu riƙe addu'a mu yi ta yi mu dage da ita.
To yanzu da asuba ya za mu yi?
Ah, to da asuba in Allah kai mu da asuba in ba mu samu nawa ba. A in Allah kai mu da asuba sai mu ɗebi ruwa mu dan tofa kulhu wallahu ko kafa uku uku ma mu sha. Eh, ba ma jin yawa ba insha Allah in ne muka sha wannan ruwan muka dan tofa kulhu wallahu.
Allah ya mana.
To kaga wannan shine gida na ƙarshe, ga ƙofar gidan nan.
Eh, ƙwarai, wannan shi ne ko?
Eh, kaga
Eh, a rubutun ma shi ne na ƙarshe. To, insha Allah. Bismillahirrahmanirrahim. To ina wannan yan kuɗaɗe? Eh, su ma To ba da insha Allah.
su dawan su ne na ƙarshe.
Allah ka ba mu gana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yau ya ansa, ya ansa.
Ah, ya kamar sallama nake ji.
Yanzu ko?
Baki ji ba?
Kwarai, to ka tashi man ka je ka duba.
Da daddaren nan kuma sallama ne?
Menene abin dare dare yaushe ma yayi? Ɗan leƙa ka ji man ko ɗan tsaya ka ɗan
Yanzu ba kusan ƙarfe 1 ba kina magana ina jin sallama kina buga
To ya za a yi? Ni dai abin da nake so da kai ka ɗan tashi ka je ka ɗan kashe kafa ko za ka ga waye.
To bari je. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ka taimake mu ya Allah. Allah. Na gode maka. Allah, na gode maka. Allah mai jin kan bawansa. Ya Allah. Ha, assalamu alaikum. Ha, wani gida. Ha. Eh?
Ikon Allah.
Ki ga rubutun ha.
Allah mai iko.
Eh?
Wannan ɗin biyu me muka samu
Ai sallamar da aka yi da na fita kawai ban ga kowa ba na ga wa'annan kayan ƙofar gida. Gashi har da kuɗi.
Hada wa'annan?
Eh. Ga taliya, ga wannan ina ga shinkafa ce.
Shinkafa ce. Shinkafa ce.
Ikon Allah. Kai.
Allah mai
Ha. Wato wannan mutumin, akwai wani mutumi da ake ta bayaninsa kwanan nan. Jiya jiyan nan ma an yi magana ya bi layin bayan mun nan. Kawai sai ya je ya yi sallama da daddare, sai ka ya fuskanci ka fito sai ya gudu, sai ka zo ka ga wannan ka a kowar gida. To kin ga da Allah tsaga da rabon mu wayo gashi ya biyo ta kanmu.
Gaskiya iko kai wannan mutum wannan Haka Allah ya shi kuma.
Ikon Allah. Ka Tashi yanzu ba abin nan zaki ba. Zari ki dafa mana.
Amma mutumin nan Allah ya masa
Eh, Allah masa albarka. Allah ba shi abin da yake nema. Duniya da lahira Allah biya masa bukatunsa.
Yanzu me za mu dafa ne tukunna?
Ai kawai Kowanne kawai zari ki dafa mana kawai.
Shinkafar ne ko taliya? Kaga yanzu za mu samu mu ci da daddare.
Wannan bawan Allah, wannan bawan Allah, inda ana samun bayan irin bayan Allah irin wannan bawan Allah, da talakawa ba su shiga wala gigi ba.
Kai dai ka bari kawai.
Ka iko Allah.
Nawa ne ni nan ɗin?
Wannan dai bar shi da tukunna, tashi dai tukunna, bar ta wannan ai ya riga ya samu insha Allah.
Kaga yanzu za mu ci da daddare, mu ci da asuba har mu ba wani.
Kwarai ma kuwa. Yanzu eh insha Allah. Tashi ki dafa mana.
Ai kuma fa kulhuwan na wani za mu tofa faruwa.